Sannun ku da ƙoƙari abokanan aiki, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri mai albarka inda muke tare da Fiya-Fiya, ango mai farin jini. To, mun ji a shirin da ya gabata inda muka tsaya batun asibiti.
Bayan mun je asibiti ranar sallah kenan, so gaskiya ba mu samu likitoci ba. So sai wani likita magani sai ya duba ta ce gaskiya haihuwa ce, mace ce ma ta duba ta ce haihuwa ce. Sai ta ce amma ku je ku yi scanning mu gani, ya kamata a ce ko yanzu za ta iya haihuwa mu gani. To da ya je aka je aka yi a daren da muka dawo sai muka wuce wajen scanning. Muka je muka yi scanning muka dawo muka kawo mata, sai ta kalla ta ce eh ɗan nata ne ya juya amma lafiyarsa ƙalau. Amma irin wannan juyi in an zo haihuwa ma yakan iya dawowa.
Suma.
Eh, sai dai kawai dai ka tanadi kuɗi, in ba ta haihu da kanta ba sai a yi mata CS. Na ce to shikenan ba komai. Har mun dawo gida da daddare wajen ƙarfe 9 sai kawai na ga to ni lokacin da na bar su gaskiya na ga tana cikin wani yanayi dai. So sun koma gida da mamata, ban koma gida ba ni sai na tafi. Sai na je wajen wani abokina muka yi magana da shi, na ce kaji kaji halin da wance take ciki. Sai ya ce to yanzu me ya kamata a yi? Sai na ce gaskiya ni ta abin da nake shawara mu kai ta asibiti mai zaman kansa zai fi. Saboda gaskiya suna ta wannan ɗina ne kamar wa'annan kulawar taƙi ba a sami yadda ake so ba. Sai ce to hakan ya kamata a yi, mu je kawai. Da muka koma gida kawai ina zuwa bayan da ita a zaune da ita da mamanmu suna kallo suna hirarsu suna
Suna shewa.
Suna hirarsu suna shewa suna dariya.
Eh,
A na shigo ni zan zo in ga mace a wannan kawai na tadda ita tana hirarta tana shewa tana suna dariya ita da mamata.
kwance,
Na ce to ai shikenan. Aka ce ai gashi ma kaga har girki ta dora. Na ce to alhamdulillah shikenan. Ta ce a ba inda za mu je kawai a bari goben ma je asibiti. So kawai na ɗauki abinci muka je waje ni da abokina muka ci. Na ce to kai kawai ka tafiya ka ni sai da safe ba zan koma unguwanmu ba. Don haka na dawo gida muka zo muka zauna mu ukun nan a gida da ni da ita da mamanmu. Muna ta hiranmu har ƙarfe 12 na dare a times ɗin. Sannan sai to gaskiya wajen kwana na biyu daman ban yi bacci ba saboda larurar ta dare. To sai muna zaune sai ga na fara gyangyaɗi, sai mamanmu ta ce a to tashi ka je ka kwanta. Sai na ce eh wallahi. Sai ta ce ai ni ma kwa na gaji kwanciya zan yi. Sai ta ce to ai kwa na ji daɗin zaman nan wallahi. Sai na ce to yanzu ya za a yi? Ta ce a shikenan ka je ka kwanta kawai. Na tashi na je na kwanta. Wallahi na kwanta 12 nan ƙarfe 1 mamanmu ta tashe ni.
Ciwo.
Ta ce jikin nan fa ya ƙi. Na ce to na taso tana ta dai wasu wasu na ce to mu tafi asibitin yanzu. Ta ce to ai mun je asibiti yanzu ba wanda za mu samu. Da rana ma mun je ba mu samu kowa ba balantana da daddare. Kuma daman sun ce mana sai a zuwa asuba. Ce to shikenan. Sai ta ce a kawo mata kaza duk abin da ta faɗa a kawo dai mamanmu ta kawo mata dai. Gaskiya abin is very surprise, ta ci abubuwan da wanda saka aka ce ta dinga amfani da su ɗin ta ci fiye da ma yanda take ci a kullum. Haka dai suka aka yi wannan kwanan a zaune, rabi gyangyaɗi ina zaune rabi yi mata sannu suna tana riƙe da babanmu tana riƙe da ita. So har wajen asuba ta yi. Da wajen asuba ta yi sai take cewa kai ina ga fa umma mutuwa zan yi.
In ji ta.
Eh, in ji ta. Ki kirawo yaya ki tashe shi. Ki aka ta ya ki bar shi ya bacci kin ga bai samu yayi bacci ba a lokacin na kwanta kenan. Kawai ta ce a'a ki tashe shi da ke. Ta ce a'a ki bar shi ya bacci ba komai haihuwa ce ai daman kowa ma haka yake ji. Ta ce to shikenan sai mamanmu ta tashi ta shiga bayi. Tana shiga bayi wallahi ba ta iya tashi kawai ta taso da kanta. A lokacin ta zo ta tashe ni. Tana tashi na take cewa dan Allah dan Annabi ka yafe mun ka yi haƙuri. Amma ni na san mutuwa zan yi.
To.
To tana faɗa haka saboda ta fa faɗi maganganun da yawa. Sai nake cewa ki yi haƙuri.
Ciwo.
Haihuwa ce ciwo ne daman kowa haka yake ji ba za ki mutu ba ai a'a. Ni dai na gaya maka dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka yafe mun. Amma wallahi mutuwa zan yi. Sai mamanmu tana fitowa ita ganta ta ce kai haba wance na gaya miki kar ki tashe shi. Na ce a rabu da ita kawai. To ta kama hannunta suka koma wannan. Sai na zo na yi alwala zan fita sallar asuba. Sai ta ɗauki wayanta sai ta kirawo wani yayanta. Sai take cewa mai da Allah ya yi maza maza ya zo ya kai su asibiti. To lokacin zan fita sallah na ce to. So bayan na dawo daga masallacin sallah kuma Sai yayan na ce har yanzu bai zo ba? Sai aka ce eh, bai zo ba. Sai na ce to ko bara in yi wa wani magana abokina ya zo da mota kawai muka yi. To na kira shi a waya ma kenan, ya ce min gashi nan zuwa, sai ga yayan nata ya zo.
Yayan.
To lokacin da yayan ya zo sai ta ce a bata in bata ruwa za ta sha. Sai na ce ok, to shikenan. To yana shigowa yayan bai zo shi kaɗai ba, sai ya je ɗauko wannan yayar tata wacce na gaya miki.
Wadda bata zo ba da.
Yauwa, eh, sai ya je ɗauko ta ya ce ayi wance ce za ta haihu, shine aka ce yanzu in tafi da ke. Kuma ni ba ma haka muka ce ba, muka ce kawai ya zo.
Ya zo.
To sai ya je ya ɗauko ta ya zo da ita. Suka zo ya suka ce to ai haihuwa ce. Tunda dai gashi nan irin abun da dai ake a nuna alamun haihuwa ta zo Ya nuna.
Ya nuna.
So to na shiga na ɗauko mata ruwan da take amfani da shi roba, sai na zo zan ba ta ruwan, su kuma sun riga sun kama ta za su fita da ita daga gidan. Sai na ajiye ruwan, sai suka ce a'a, ajiye ruwan na isauri, ɗauko mata hijabi da takalmi da kuma kayan da ake tanada na haihuwa, inda dai tsori ta riga ta tana duk kayanta. To kawai suka fita da ita, da na zo kuma ban ɗauki ruwan ba.
Ka manta da ruwa.
Eh, kawai sai na je na kai musu wannan kayan, suka hau suka tafi. Sai bayan sun tafi ma tukunna sai na zo na duba, sai na ga ruwan nan ban bata ba.
Ruwan nan.
Na fita a guje da ruwan kuma na ga sun tafi. Sai na kira maman mu a waya, sai nake cewa to idan ta haihu ba gida can za ku je ba, ku dawo nan kawai. Sai take cewa a to ai na ɗauka biyo mu za ka yi yanzu. Sai na ce a'a, ba zan biyo ku ba, ku bari zan shara, zan yi wanke wanke, Yanda dai kar dai ku dawo ku tadda gida Kaca kaca.
Ka gyara gida. Kaca kaca.
So na yi gama shara, na gama wanke wanke ma a lokacin na gama shara. Sai zan fara shara, sai kanwata ta kirawo ni, sai take ce min yaya Umma tana ta kiran wayanka ba ta shiga. Sai na ce me ya faru ne? Ta ce a kawai dai ta ce min in gaya ma tana ta kiran wayanka ba ta shiga. Sai na ce okay, to ai waya na abu da take, ni bara in kirawo ta. Da na kirawo ta sai ta ce min, eh, na ce ta haihu ne? Sai ta ce a'a, ba ta haihu ba dai, muna dai nan ɗin. Sai na ce okay, to shikenan, ka dai ci gaba da addu'a. Sai na ce to Allah ya sauke ta lafiya. Sai bayan minti kamar 2 zuwa 3 haka, sai ƙanwata ta ƙara kirana. Umma ta ce ka bar abin da kake yi ka taho gida. Sai na ce a'a, na ce musu ba can gida za su zo ba, nan za su dawo idan ta haihu. So ita ce a'a, ba zan, ta ce da ka dawo gida ka kirawo ta ma to kawai. Sai na kashe kiran ƙanwata, sai na kirawo mahaifiyata. Kawai sai na ji mahaifiyata na kuka.
To.
Na ce me ya faru? Ta ce ai ta rasu.
Inna. Sai haƙuri. To masu sauraro, da fatan za a ɗan gafarce mu duba da yanayi. Allah ya jiƙanta, Allah ya gafarta mata. Masu sauraro, to muna tsaka da ji mun ji ta rasu. To me ya faru bayan an gaya maka?
Da aka gaya min ta rasu, sai ita ƙanwata sai ta ce min, sai mahaifiyata ta ce min in taho gida kawai. Sai na ce okay, to shikenan.
Ta.
So can sai ta kirawo, sai suka kirawo mahaifinta, sai suka gaya mai ai wance ta rasu. So da suka gaya masa sai ya ce to kar a kawo ta gidan su can ko gidan, a mai da ita gidan mijinta, a nan za a yi jana'iza. So ni kuma a nan na ce ba a gidan mu za, ba a gidan na za a yi ba, a tafi gidanmu. Saboda kin ga nan kusan sabuwar unguwa ce, ba kowa ne ya san mu, duk da dai mu mun zama fufula a unguwar, amma dai a koma unguwar mu zai fi. To gaskiya dai kusan ban iya dawowa gida ba a lokacin. Kawai ni dai na san dai na fito daga gida sai na yanke jiki na faɗi a nan. Kuma wani maƙocina ne ina ga shi da ɗansa ke tambaya ta abin suka ganni a wannan situation ɗin, sai suka kama ni. Bayan na ɗan dawo wannan sai na gaya musu ga abin da ya faru. So gaskiya da aka faɗa a layin, kusan duka 'yan layin aka ɗunguma gabaki ɗaya muka taho nan unguwarmu. Kafin in zo unguwarmu na tarar unguwa ta cika ana ta dai yan alhinin rasuwarta. Labarin mama ya riga ni ma zuwa ma, amma gama ji ma ni kafin ma a gaya mun. Sannan suka dawo da ita. To gaskiya ni ba abin da zan ce wa mutane sai godiya. Allah ya saka da alkhairi, musamman irin yadda aka yi jana'izar yarinyar nan. Ban tunanin An taɓa jana'izar mace mai irin shekarunta dai da mutane suka yi cika kamar ta a lokacin gaskiya.
Mm.
Kuma ko irin abubuwan da aka yi gaskiya na kasa yi saboda na kasa yi control ɗin kaina, domin ni a lokacin ina ji kamar ba mutuwa ta yi ba, kusan ma dalilin da ya sa aka ce a ɗauke ni kenan. Nakan yi magana cewa ba fa ta mutu ba, ku dai duba ku gani.
Mm.
To kuma dai aka ce a'a, da Allah ku ɗauke wannan daga gurin. So abin da ba a fitar da tsammani daga rahamar Ubangiji. Na sani cewa mutuwar shahada ta yi kuma Allah ya fi masanta da ya karɓe ta, amma sai nake ji a raina a lokacin ba zan samu macen da ta kai ta ba.
Haka. Haka ne.
A iya tsawon zamana da ita shekaran mu guda ɗaya, shekaran mu ɗaya.
Mm.
Wallahi ban taɓa cewa don me yasa kika yi kaza ba, ko kuma ita ta ce min yaya me yasa ka yi kaza.
Mm.
Mun zauna lafiya kuma a lokacin na fahimci cewa mutane suna cewa ai kule-kulen 'yan mata ne da ni ko wannan, duk da na ji wannan sharshin da mutane suke a kai.
An samu zaman lafiya.
So a nan na gano cewa to rashin kulawar da ban samu ba a baya da na same ta yanzu, to me yasa ban yi kule-kulen ba?
Mm. Kana nufin ka ce wancan lokaci?
Tun ranar da na aure ta har ranar da ta bar duniya, wallahi ba wai da sunan wai in je ƙofar gidanku ba ko da zummar soyayya a waya ki kira ni a waya ko ni in kira wata, ban taɓa yi ba har ta bar duniya.
Mm. Mm. Mm.
Kuma ko yanzu tsoron da kake ji a rayuwa ba komai ba ne ba irin Allah ya baka abin da kake so, ya karɓa ba don baya son ka ba.
Mm.
To addu'ar mutane kawai da ake ta yi Allah ya baka fiye da wacce ka rasa. Kafin a yi jana'idarta mahaifinta ya ce in auri ƙanwarta. Amma it's already I know ƙanwarta ba ta da irin halinta.
Mm.
Mai halinta kaɗan ce, ban ce babu ba amma ba su da yawa.
Amma me yasa baka gwada ba? Ka san an ce sai an gwada akan sannan.
Ai, ai ki gane duk wanda bai ɗauki duniya ya sa ta a ƙoƙon ransa ba, ya bar ta a tafin hannunsa ne, ba mu da yawa. Oh, wai ba mu da yawa, ba su da yawa. Mu duka mu duniya mun ɗauke ta ne mun sa ta a ranmu.
Mm.
Shi yasa take wahalar da mu ko take wannan, amma ita duniya a tafin hannu take a wajenta.
Mm.
Kuma addu'a ta ce kawai Allah ya karɓa, take cewa ita ba ta fatan in riga ta mutuwa saboda ta san duk ran da na riga ta mutuwa ta yi rashin da ba za ta iya mayarwa ba. To ni ma yanzu nake ganin na yi rashin da rayuwata ta samu gibi.
Mm.
Don har yanzu ban dawo yanda nake tunani a rayuwa ba akan rashinta.
Mm.
Ba abin da zan ce illa ni dai roƙona masoya da duk wanda suka ji wannan shirin da Allah da wanda ma bai ji ba da Allah in ya je ya sa ta addu'a. Allah ya karɓi shahadarta.
Mhm.
Allah kuma ya sa nan tafi can.
Amin.
Shi ne kawai wannan shi ne labarina.
To, akwai zaurawa da 'yan mata da suke cincirindon ganin cewa sun same ka a wannan lokaci. Ya wannan ƙoƙon bara tasu yana nan ko kuma akwai wata wadda ka shirya a cikin ranka cewa ita ka ware saboda su ji matsayinsu?
Ai ki gane kamar yadda ke faɗa ba wanda zai ce duk yanayin yanda kake wani yana son ka a haka, wani kuma baya son ka a haka.
Mm. Mm.
To amma soyayya mai manufa ita ce ta sa na ji daɗin zamantakewa aure, saɓanin a farko na yi kamar in ce mara manufa. Manufar ba manufar zamantakewa aure ce ta kawo ta gidan aure ba, to kin ga da ba za a samu abin da ake in aka zo ba a samu yanda ake so ba, ba za a iya zama ba. Ita kuma wannan manufar auren ce ta kawo ta da ibada, ta yarda cewa ibada ta zo yi, abin da ya sa maka zauna lafiya kenan.
Mm.
Kuma ba wai ɗan adam baya yin kuskure ba, amma a kalla daidanka ne ya fi yawa ko kuskurenka ne ya fi yawa sai ka yi mutum uzuri.
Mm.
Ko da ita ɗin ai idan zan iya mata abin da zan saɓa mata kuma ita ma haka. Amma muna kallon cewa yanayin yanda muke son kyautata junanmu ya fi yanayin yanda muke son ɓata wa junanmu rai. Dan haka ni abin da zan ce wa duk wanda ta turo da wannan ko budurwa ko bazawara, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mm.
Amma dai har yanzu dai gaskiya ban
Ba a shirya ba ko kuma ba lokaci?
a'a da lokaci. Ai shi aure ba wanda baya son aure.
To.
Ina so in yi aure kuma in sha Allahu zan yi.
Mm.
Amma dai sai an tantance.
To. Masu sauraron wannan shiri, kun ji ƙarshen wannan hira tamu da angon fiya-fiya wanda za a mu ce an mai farin jini kenan, wanda a ƙarshen labarin gaskiya mun shiga cikin yanayi na tsanani, sai dai mu yi addu'ar Allah ya ji kan matar tashi ya gafarta mata ya kuma ji kan dukkanin musulmi baki ɗaya. Sannan a ƙarshe a wannan shiri na tabbatar masu sauraro, shiri da kuke ji wannan shiri ne kai tsaye wanda muke yi domin fito da wasu al'amura wanda ya kamata a ce al'umma sun fahimta da su na kyautatawa Na abubuwan da suke ba daidai ba wanda ya kamata a ce al'umma sun kula an gyara, wanda darasi ne ya kamata idan mun yi shirin ya zama na cewa an ɗauki wani darasi wanda zai ilmantar da mu, zai kuma taimakawa auratayyar mu musamman a wannan ƙasa ta Hausa. Ina ga a wannan lokaci ban sani ba zan miƙa ku ga abokanan aikin mu. Baby Nice nake cewa gare ku abokanan aiki, sai kuma.